Tashar Kundin Shahara.
To dama dai akwai wata kalma da Hausawa suke cewa rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. To wannan zance dai haka yake, kasancewar labarin da zamu baku yana da alaƙa da hakan.
Kanawa gentle, we are the gentle.
A baya mun baku labarin yadda gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El Rufa'i ya ɗauki alƙawari na tsayawa a bakin bodar shiga Kaduna daga Kano, inda ya alƙawarin mai da duk wasu matafiya daga Kano da za su shigar masa jihar Kaduna a ƙoƙarinsa na hana yaɗuwar cutar corona a jihar ta Kaduna.
Kanawa gentle, oh yeah, we are the number one.
To yanzu dai ranar ta zo, kuma gwamnan ya tabbatar da abin da ya alƙawari na tsayawa a bakin boda domin komar da matafiya, wanda za mu nuna muku yadda aikin komar da matafiyan ya kasance.
Kanawa gentle.
Kafin ku ga irin wannan ƙoƙari da jajircewa na gwamnan Kaduna, bari mu fara sa muku lokacin da yake ɗaukar alƙawarin tsayawa a bakin bodar domin wanda bai gani bai gani. Da dukkan alamu gwamnan Kaduna ya sako jihar Kano a gaba. Bari ku ji abin da yake cewa.
Wannan ciwon na Kano ne kawai masu wannan ciwon. Saboda haka dole ne mu faɗa mutanen jihar Kaduna domin su gane me yasa numbers ɗinmu suka tashi. Ba wai mun faɗa ba ne don mu makanawa dariya, dole makanawa dariya bayan mu ne dama tun cikin tarihi. Shi yasa da Amina ta ci Kano ai aka yi ƙofar mata, ita ta sa a yi ƙofar mata, sannan kuma ta ƙwace faki ta sa cikin ƙasar Zazzau. Ai Kano kasuwan Zaria ne. Suna sa ido kuma za mu ci gaba da sa ido. Zan ci. So duk ma mai wani shirin zuwa daga Kano ya sani yana nan ina jiran shi, kuma ba zan bar wurin ba sai dare yayi. Domin dole ne mu hana mutane waɗanda su sun yi wasa da wannan ciwo, ya bi gari ya yi kanta, mu su kawo mana shi. Dole ne mu kare al'ummar mu. Abinda muke yi kenan. Mutane da yawa ba za su ji daɗi ba, mutane da yawa suna zagin mu, akwai masu amfani da addini, akwai masu amfani da siyasa. Wannan duk bai dame mu ba. Shugabanci ya kawo wannan, ka zage ni yadda kake so, amma abin da nake tsoro shine ranar gobe kiyama ni ne zan tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala in yi bayanin wane matakai na ɗauka in tabbatar na kare ran kowane mutum da ke jihar Kaduna. Ba wani mai gemu, babu wani ɗan sanda wanda zai zama lauya na ranar, ni kaɗai ne zan kare kaina. Saboda haka ba zan ji maganganun mutane wanda wasu son zuciya suka sa, wasu kuɗi ma aka ba su sojojin haya ne, wasu siyasa suke yi da wannan abu, wai in ce a'a zan yi abu don abu na, domin ranar da Allah zai tambaye ni me zan ce, in ce Ɗahiru ya ce ai in aka bari aka yi wannan abu mutane za su yi murna. No, ba zai kare ni ba, ba zai kare ita mataimakiyar gwamna ba. Saboda haka mu abin da ya dame mu kenan. Muna roƙon al'ummar jihar Kaduna su fahimci haka, su ci gaba da haƙuri da mu. Wallahi wahalan da suke sha mu ma muna shanta, kuma wahalan da suke ji mun san da ita, kuma muna ɗaukan matakai mu sauƙaƙa. Mun tara kuɗinmu, mun yanke albashinmu domin mu sai abinci mu ba talakawa. Shi sakataren gwamnati zai bayanin tsare-tsaren wannan. Albashin muka yanke, albashin ma'aikacin gwamnati muka yanke. Mun je mun roƙi mutane sun kawo mana gudunmawa na abinci, duka za mu ba waɗanda ba za su iya fita su nemi nasu ba. Duk wannan muna yi ne domin kowa ya zauna gida, domin zaman gida shine alheri. Fita duk lokacin da ka fita ka sa kanka cikin haɗari ne, domin duk fitan da kai za ka yi ɗauki ciwon.
We are the simple.
To yanzu kuma bari ku ga yadda gwamnan ya aiwatar da aikin tare motocin.
Ina kira ga al'umma a yi haƙuri, wannan mawuyacin hali da muka samu kanmu ciki ba mu muka sa, Allah ne ke gwada mu. Wannan ciwon ciwo ne, kuma ni na yi ciwon, na san wahalar da na sha, Allah ya sa na warke. Ban son wani ɗan jihar Kaduna ya samu wannan ciwon, shi yasa muke iyakan ƙoƙarin mu tabbatar cewa wasu daga wasu jihohi ba su kawo mana ciwon nan ba, domin babu ciwon nan a jihar Kaduna. Ko ni da ne rashin lafiyan daga Abuja na ɗauko shi. Idan muka tabbatar cewa wasu daga wasu jihohi ba su shigo jihar nan ba, dan Allah ya yarda cikin 'yan kwanaki ko makonni za mu ga ƙarshen wannan ciwo a jihar Kaduna. Abin da ya sa muke kenan, shi ya sa kwamishinoninmu da permanent secretary da manya-manyan ma'aikatan gwamnati duka suna tsayawa a iyakan jihar Kaduna da sauran jihohi domin
Ƙwallon ai muke cinyewa, cinye su mu ba su.
To Allah da ya kyauta. Tashar Kundin Shahara tana wa ɗaukacin mabiyanta da dukkanin musulman da suke faɗin duniya barka da sallah. Da fatan Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da arziki mai amfani. Kuma da fatan Allah ya maimaita mana, amin.
Kanawa gentle,